Assalamu alaikum, sunana Usman Ahmad Kabara a wani sabon shirin na Madubin Kabara. To yau Madubin Kabara ba a cikin gida ko kuma studio ko wani makamancin haka ya tsaya ba, ya fito waje ne domin me akwai ƙungiyar Hausawa mazauna Amurka wadda suka kafa domin renon kansu da ci gaban kawunansu da kuma taimakawa juna. Musamman kasancewar mu Hausawa mun yi nisa da gida, to muke ƙoƙarin mai da nan ya zama mana gidan tun da nan Allah ya kaddara zaman mu. To wannan ce ta sa muka ce bari mu je mu ga shin wani biki ne ƙungiyar nan ta Hausawa mazauna Amurka, wato mai suna Dangi Forum, suka shirya domin me tabbatar da cewa an yi bikin sallah. Kasancewar a makon da aka yi sallah wajen da aka nema din bai samu ba, sai aka ce to a ɗaga shi ko da bayan sati 2 ne sai a yi wannan biki mu da iyalanmu. Wannan ce ta sa Madubin Kabara ya ce to ba za a bar shi a baya ba, zai fito domin me mu je mu ga me zai faru.
Kabara, sunana Kabir Isa Jikamshi. Zan iya cewar makasudin kafa wannan ƙungiya shine raya zumunci, sa mu kira ta Dangi. Ka san mukan ziyarci yan uwa haka, a je gidan mutum ɗaya, mutum biyu. Wani lokaci bikin sallah ka je gidan wani abokin ka ko mutum ɗaya biyu, ko a haɗu gidan wani a ci abinci da sauransu. To sai muga cewar shekaru ukun suka wuce mutane suna ƙaruwa. Misali, a shekarar bara mun zo yan uwa mata suka taru gidana, samari kuma da sauran maza yan uwa aka haɗu gidan Alhaji Jamilu. To sai gashi duk da haka gidajen sun yi kaɗan. To sai muka ce me zai hana mu mai da shi kamar ƙungiya wadda take ta Hausawa ce kuma masu magana da Hausa, 'yan Najeriya, gashi kana gani har 'yan Nijar sun zo da 'yan Ghana da sauransu, don mu raya wannan zumunci da ka wanda an riga an san mu da shi. So na farko dai babban gundarin kafa wannan ƙungiya shine zumunci, haɗa kai, taimakon juna da kuma taimakon 'yan uwa a cikin gida. Sannan kuma uwa uba yaranmu, wato ɗanka da ɗana da 'yan wancan da ɗan wancan, san cewar ko bayan cewa su Amurkawa ne na aka haife su nan suka tashi, suna da wani abun za su ɗora akan haka. Da aka ce idan kana da kyau ƙara da wanka. Da haka nan muga cewa yana da kyau mu haɗu a ƙungiyance ko da sau ɗaya ne a shekara a haɗa zumunci. Yanzu Malam Usman, zan iya baka tabbaci, wallahi akwai mutanen da wani shekara 10 ba su haɗu ba, amma yau wannan dalilin wannan haɗu. Shi yasa da muka je jawabin, muka je taron mu ɗazu, mata saboda ɗauki suka ma kasa bari a ji jawabin sosai saboda suna ta murna. Wata shekara 10 ko fiye da haka ba ta yar uwarta ba. Yara ƙanana ga sunan sun zama abin nan. To fatan mu shine nan gaba wa'annan yaran masu tasowa su san cewa idan suna da aboki wani John ko Emmanuel ko waye, san cewa kuma akwai abokin shi Ahmed Musa Dan Juma Lami da sauransu. Ka gane ko? Idan misali ka haɗa mace ko da sauransu. Saboda haka a wannan ne yasa muke ganin cewa ya kamata mu ɗaga wannan abun nan. Akwai ƙasashen da na Afirka sun yi nisa wanda aka ta auratayya tsakanin suke shi. Da haka nan haɗa kai, taimakon juna, raya al'adarmu ta gida, gwada ma 'ya'yanmu cewa suna da wani abu na daban bayan cewa su Amurka ne, sannan kuma uwa uba taimakon gida inda muka baro shine abin da muka fata. Akan ce da ruwan ciki akan ja na rijiya. A kamar wannan taron da muka yi na yau na wannan sallah karama, hakikanin gaskiya wajen mu shidda mu da muke tafiyar da ƙungiya na riko muka haɗa kusan dala 3,000, kana maganan wajen miliyan 1 kenan a naira. Muka yi wannan taro don a ci abinci, a abin da a yi nishaɗi, a raha. To ganin cewar a wata hudun da suka wuce akwai wata 'yar uwa Hajiya Aisha Musa da mijinta ya rasu. Dandanan ta wannan ƙungiyar mu ta Dangi aka tattara mutane, aka mai jana'iza, aka komi, ba ta biya komi ba, muka haɗa komi, muka mata komi da komi, aka samu canji aka bata. To wannan ya ƙara mana ƙarfi, muka ce to ya kamata mu zo mai taro na sallah don mutane da ke nesa da kusa su haɗa magana. Hakan ya sa muka a sati 2 da suka wuce daidai yau gidan ita Aisha din ya kama da wuta ya ƙone, ta samu jaraba kenan. Wannan ya sa dandanan muka tashi muka wayar da kan mutane daga na masallaci, daga ma'aikata, daga abin da aka tara mata asusu, aka sa mata kusan dala 15,000. Kana maganan wajen naira wajen miliyan 4 kenan ko fiye da haka, dan a taimake ta. To kaga kenan wannan shi ɗaya daga cikin abubuwan da muke nan. Fatan mu shine nan gaba idan muka fara an san kuɗin gudunmawa daga mambobin wannan ƙungiya, wanda kwata-kwata a shekara 120 ne kenan, kowane wata dala 10. Fatan mu shine baɗi in mun ga muna da kuɗi ko ba wannan bikin za mu mu fara tunanin kuma za mu riƙa taimakon mutane a gida. Misali, idan ka je gida, za ka je misali dab da azumi, idan ka je gidan fursuna za ka iske akwai wanda kila naira 20,000 ta sa aka ɗaure shi, kuma ba sata ya ba, kila bashi ne. Idan yau aka ce ƙungiyar nan ta haɗa wannan mutum ya je azumi da iyalinsa, ka taimake shi. Wani lokaci a rediyo za ka ji ana cewa wani taimakon naira 10,000 a mai aikin ido ko wani ciwo ya dame shi, kila babu.
Ƙungiyar za ta iya taimakawa. Wani lokaci kai ka san nan ƙasar nan kake, za ka cewa gashi nan kayan sawa an samu wata unguwa ko wani kwando an zuba su, ana neman mai ɗauka ba mai ɗaukan su. Mutum da ke neman sutura a gida suna da yawa, almajiran ke yawo tsirara. Idan wannan ƙungiya ta ƙarfi, fatan mu shine wannan kayan mu riƙa ɗaukan su muna kai su a kwantena, muna taimakon jihohi, ana taimakon mutane su gudun hijira da makamantansu. Da haka nan akwai abubuwa da yawa. Saboda haka haɗin kai, taimakon juna, raya al'adarmu da kuma sanin cewar mu ɗin nan tsintsiya ne guda maɗaurin ki ɗaya.
To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu sai abu madubin Kabara a ga me ya wakana a bikin Dangi Forum na ƙaramar sallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ina miƙa godiya ga wato 'yan ƙungiya, shugaban 'yan ƙungiya, Malam Jamil da Baba Isa da Malam Jiban da Bir Isa Jikanshi, Alhaji Bashir Dan Tati da kuma Alhaji Malam Hassan Jibiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Gaskiyar magana, mun ji daɗin wannan taro da aka yi sosai da gaske, kuma abu ne wanda ya kamata mu sa a kawunan mu, mu da muke waje. Ya kamata a ce mu haɗa kanmu, mu san ciwon kanmu, mu haɗa kanmu, mu san ciwon kanmu, mu san muna wata ƙasa ba ƙasar mu ba. Kuma sannan ya kamata a ce irin wannan taro mu bashi muhimmanci sosai da gaske. Mutane ne ga mu nan, ba za a gane ko don ina da dan ina ba ne ba. Mutane ne ga mu nan, ga mu nan, 'yan Najeriya ne, 'yan Nijar ne, 'yan ina ne da sauran mu duka. To amma duka uba ɗaya uwa ɗaya muke. Saboda haka irin wannan abun mu bashi muhimmanci, yana sa da zumunci tsakanin mutane da muke nan zaune. Kowa zai san matsalan da wani yake ciki. Kowa ya kamata a ce ya san abin da dan uwan shi yake ciki. Yanzu nan da muka zo, wasu daga nan a Maryland, wasu daga New York, wasu daga Pennsylvania, wasu daga wasashe watakila da Virginia da sauran jihohin nan America. To yana da mahimmanci sosai da gaske, yana sa mutane su shaku da juna, su san darajar junansu, kuma su san abin da ke musu ciwo tsakaninsu. Kuma duk wani abu ya taso tsakaninmu, ya kamata a sami irin wannan a hadu, a yi raha, a sada zumunci. Yana da kyau sada zumunci, yana iya sa mu tuna daga inda muka fito.
Ƙungiyar Dangi ƙungiya ce ta haɗa kanmu, ta raya zumunci tsakaninmu, ta raya al'adarmu. Mu ci gaba da raya al'adarmu ta asalinmu daga Afirka, asalinmu na masu magana da Hausa da sauran wasu yaruka na Afirka din. Muna fata kuma 'ya'yanmu masu tasowa a nan su ma san cewa ko bayan cewa sunan suka dace, al'adar nan suka sani, akwai wani abin da kuma suke alfahari da shi na asalin gida. Muna fata irin wannan gudunmawa da ake yi da taimako da ake na juna za a cika da shi. Akwai gudunmawa da aka tara ma Hajiya Aisha Musa wadda ta yi gidan ta kama da wuta. Da haka nan ga kuɗin za mu ba ita Hajiya Aisha idan tana nan. Hajiya Aisha Musa. Hajiya Aisha Musa ba ta nan. Idan haka nan an wakilta Hajiya Zainab Bashir Baltimo za ta ansa mata wannan kuɗi na gudunmawa da aka tara mata daga Dangi sakamakon gobara da gidanta ya yi. Muna fata yan uwa za a cikin wannan abubuwa da ake na arziki na taimakon juna. Jama'a ku shaida ga gudunmawa za mu ba da wanda aka taimaka mai uwa Hajiya Aisha. Insha Allah kuma asusun tafi da gidanka na gaggawa na GoFundMe za a rufe shi gobe. An tara kuɗi dala 10,743. Insha Allah za a bata kuɗin sati mai kama da an rufe asusun. Yanzu ga kuɗin da ake da suna hannu za a mika mata wanda aka ansa daga 'yan uwa da kuma masallatai da sauransu. Muna kuma sa ran kila samun wata gudunmawa din daga masallacin BJMA da sauransu. Yanzu ga kuɗi za a mika ta hannun Malam Bashir, zai mika ma Zainab a iyalinsa, za ta kai ma Hajiya Aisha, saboda Aisha ba ta samu zuwa ba. Ga kyauta da Dangi za ta ba gwarzon shekara na Dangi na wannan shekara, Malam Muhammad Usman, ma'aikacin Embassy na Najeriya. Kyauta ta gwarzon shekara ta dangi za a ba Malam Mahmud Usman, ma'aikacin Embassy ta Najeriya da ke nan Washington, bisa gudunmawar da ke badawa. Bai samu zuwa ba saboda ya yi tafiya zuwa Najeriya.
To alhamdulillah, insha Allah za a ba Malam Mahmud wannan kyautan da aka bashi a madadin wannan. To kila mai Hamza zai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. You have said it all. Insha Allah sako zai isa a gare shi. Kuma a madadin Embassy of Nigeria, Washington DC, muna mika godiya ga dangi. Kuma muna farin ciki haɗuwan nan da aka yi waje ɗaya. Allah ya ƙara mana zumunci. Allah kuma ya bada lada. Insha Allah. Madalla, Allah maimaita mana.
Mun samu labarin cewa akwai wata kyautan da aka shirya ta musamman wadda zan kira Malam Hassan ya gabatar da ita.
Assalamu alaikum. Muna da award guda huɗu na yara da suka gama secondary school. Ba duka muke da sunan ku ba, wanda ba a ba ba za a ba su daga baya, da Allah su yi haƙuri.
Isa Muhammad Yahaya.
Ya koma ya wuce.
Idris Babangida.
Idris Babangida.
Maryam Mahmud Usman. Rabia Ladan Ibrahim Yawa.
Rabia Ladan.
Ali! Ali! Ina kike, Ali? Malam, gani nan kuwa ina bacci. Ki fito mana. Ga yaro zai mutu. Gani nan. Ina maganin da aka haɗa jiya? Bari je in ɗauko. Baki da sha. Malam, iskanci ne da shi sai ka danne shi. Kai kuma ka je ka zo kana min kuka ga yaron sai ka je kai karatu.
Shi da abin kai a gidan nan aka ƙi bani?
Ko koya ne a ɗan bani sha mana. Yanzu nan ta azara ya kawo na bani yara.
Kawo, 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 kawo yanzu nan. Gashi nan na sa abu a ciki na. Inda na tafi neman abinci sai da ya nemo ni. To yanzu zan fita sai na dawo.
Nana, a dawo lafiya. Lamigo, Italo, na fita. Ka dai ki sa mu takalmina. Za mu tafi. Baba, ni wallahi ba na son mare ki fa. A ba mu saboda Annabi, a ba mu saboda Allah, a ba. Wanda ya ƙirga man me aka ba mu. 200 wannan bai isa ba.
To mun gode, mun gode. Mun gode.
Kina ta kira na ki nan ba ki da lafiya. Ki zo ki kawo min ruwa, ina jin kishi. Ba zan yi ba. Me kika ce? Ki je ki ɗauko min ruwa. Wai me sa ba za ki taɓa koya ba? Idan an kira ki, ki je. Me sa ba ki da hankali? Kwakwalwanki kamar na tunkiya. To, zan ɗauko maka ruwa. Na gode.
Na Sa'idu. To, na zo daga Najeriya ne, na zo nan New York. Dan ya kamata in tafi ranar Alhamis. To sai aka ce min za a yi wannan taron. To na canza tiket dan na zo, saboda irin wannan abin yana burge ni, yana bani sha'awa. Kaga irin mutanen mu Hausawa 'yan Najeriya an haɗu, sai abin ya ban sha'awa, sai yanzu na ji kamar a gida nake a Najeriya. To so da haka gaskiya abin ya burge ni, ya bani sha'awa mutuƙa. Kuma ina da shawara da zan dai ɗan ƙara akai, duk da an yi magana akai, ita ce kamar guda ɗaya zuwa biyu. Harka ta ƙungiyoyi, watan gaskiya shugabanninta sai sun yi haƙuri. Duk abin da aka ce na jama'a ne, yau an haɗa mutane daban-daban daban, to sai an yi haƙuri, sai an jajirce, an yi haƙuri. Kawai dai shugabannin su sa wa zuciyarsu cewar wannan aiki ne za su yi shi dan Allah kuma dan zumunci. To wannan in dai suka sa wannan a gaba, to in Allah ya da duk wani abu da zai zo, shedan ba zai tasiri a zuciya ba har a samu wani rawa. Kuma abu na biyu shine ragowar mutane da suka zo nan, nasa akwai mutane da yawa kusan fin haka wa'anda ba su ji labari ba ko ba su zo nan wurin ba. So ya kamata wanda yake ya san da wani wanda bai gan shi a wurin ba, isanar da shi. Next time in za a yi abu irin wannan, isanar da shi. Kuma sannan kamar yadda aka yi magana iyali da yara da suke zuwa, wannan yana da kyau wanda yake da iyali da yara a nan ya rinka zuwa da su. Akwai abubuwa da yawa da wasu sun manta da shi, wasu ma ba su san shi ba. To a irin haɗuwan nan za a gani, musamman kamar yan drama nan da aka shirya, abin ya bani sha'awa mutuƙa. Irin wannan abin na al'adu da sauransu, a rinka ɗan ɗauko irinsu ana ɗan gutsirawa, wani dai yaron ya ga abu a zahiri, wani tunda yana gani ƙarshen ta ko a talabijin ko a waya haka, ya dai ga abin a zahiri haka da sauransu.
To, ni sunana Haruna, mutum Niger ne. Ina da experience ke da ta harka ƙungiyoyi. Na zama secretary general na ƙungiyar mu ta 'yan Niger. Na zama president na 'yan Niger. A lokacin da muka zo in 1998, ƙungiyar mu bureau guda ɗaya ne gare ta New York. Muka diba magani ya kamata muna da 'yan Niger ko ina duk da cikin ƙasa, ya kamata koma federal. To a lokacin da muka yi, muka sake mata duka kwaskwarima. A yanzu dai muna da 'yan Niger duka, muna da duka bureau-bureau kowace jiha-jiha ta 'yan America, kuma muna da office na federal kuma da muke gamuwa duka 'yan Niger kowace shekara 2 a yi election. Banda a ci abinci a yi hira, ya kamata a diba abin da ake yi kamar plan ya taimakon da ake yi ma ƙasa, kuma ko kuma mutanen embassy kamar Gambo, Malam Gambo ya zo, ya kamata a samu a bashi shi ma ya ɗan yi magana ko da sunan embassy ne. Duk abin da za ku dai zama dai kuna da halaka da embassy. A yan kare akwai magana social media da kuka yi. Mutane suke iya, saboda bai kamata a sa siyasa ciki ba, wanda suka sa siyasa ana iya kamar su guda a baka warning, a ce ya kamata in ka ƙara kuma wannan na biyu ana iya hidda ka cikin a ka kamar cikin ko one week, in ka ƙara kuma a ƙara maka da har dai kai in dai baka fasa ba gaba da ma a hidda ka.
Abun farin ciki game da zaman nan shine da kyar ka samu wani daga cikin mutanen mu cikin rikici. Za ka karkaɗe duk gidajen yarin Amerika baki ɗaya, ba za ka samu Bahaushe ɗaya ba cikin ta. Abin godiya ne a wurin mu, abin alfahari ne. Ba za ka gama abin kunya ba, ba za ka gama a cikin abin rikici ba, ba za ka gama a titi ba. Kuma sannan duk wanda ka gani da sunan Bahaushe ne a nan yana wani abu. Ka ga mutum zaune baya komai yana da wuya. To jama'a, muna da abin alfahari ƙwarai da gaske bayan ƙasashenmu. Kuma sannan muna nan kowanne mu jakadan ƙasar shi ne, jakadan ƙasar shi ne, jakadan addinin sa ne, jakadan kabilar sa ne, jakadan komai nashi ne. Idan kai wani abun kunya, ba za a ce Ibrahim ne ko Hassan ne ko Kabiru ba ne, za a ce ɗan Najeriya ne, Bahaushe. Mutane sukan ce mu mun kunshe cikin gidajen mu ba ma fita. To in mun fito irin haka, abun farin ciki ne a wurin mu. Muna jin daɗin ganin junanmu, matan mu su ga junansu, 'ya'yanmu da musamman wanda aka haifa a nan, wanda da yawansu ko Hausa ba sa ji, idan ba irin wannan. Amma da a ce kowane bayan wata ɗaya ko biyu ana fitowa a je mutane su yi cuɗanya da junansu irin haka, wala za ka ga bambanci.
Za mu yi sallah nake gani insha Allah, bayan mun yi sallah za mu koma daga can gefe in Allah ya yi hoto wanda za su iya bi ko a sa dangi in insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah shi ma kowa albarka. Allah albarkaci yaran mu baki ɗaya. Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka tsare mu daga sharrin zamani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, astaghfirullah wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
To duka-duka a nan shirin Madubin Kabara na wannan mako ya kammala. Kar kuma a manta, shirin Madubin Kabara ya je ne wajen taron bikin sallah da ƙungiyar Hausa mazauna Amurka mai suna Dangi ta shirya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da Madubin Kabara. In baka yi subscribing ba, don Allah ka leƙa ka yi subscribing domin me kar a manta, sannan a yi liking wannan bidiyo, sannan a ci gaba da gaya wa mutane Madubin Kabara yana nan domin me mu tabbatar cewa muna inganta kawunanmu. Assalamu alaikum.